Yadda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa mu a nan wurin lafiya, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Da abin da muke ƙoƙarin yi wanda yake daidai, Allah Ubangiji Ta'ala ya ƙara mana basira a kai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah Ubangiji Ta'ala ya ba mu sa'a akan abin da muka ci gaba, kuma shugaban wannan wuri, Ubangiji Allah ya ƙara mishi ɗaukaka. Allah Ubangiji Ta'ala ya haskaka mishi al'amuran shi. Allah ya sa ya faka. Allah Ubangiji Ta'ala ya datar da shi daidai, abin da yake kuskure kuma Allah ya mishi jagora akai, Allah ya musanya mishi da shi. Allah ya kare shi daga dukkan sharrin waɗanda suke mishi hassada. Masoyan shi duk inda suke a faɗin duniya, Allah Ubangiji Ta'ala ya haɗa su da shi. Allah Ubangiji Ta'ala ya ƙara musu ci, ya ƙara mishi ci gaba, ba ma nan Najeriya ba, Afirka baki ɗaya. Allah Ubangiji Ta'ala ya datar da shi, Allah ya ƙara ɗaukaka da girma. Muna godiya da wannan dama da aka bamu, an ba ni in buɗe taro da addu'a. Allah Ubangiji Ta'ala ya muna jagora.
Mai girma ciyaman a Salinga TV, mu matasa ne, mun zo daga nan Rigasa, wasu daga cikin unguwar Sunusi. Muna da ƙungiya wanda abubuwan da muke a wannan ƙungiyar, taimakon kai da kai, taimakon al'umma da taimako dai mai muke ma juna. Muna so mu haɗe kanmu a matsayinmu na matasa gaba ɗaya, mu ga ta yaya za mu iya taimaka ma kanmu fannin ayyuka da jajinta ma juna da abin farin ciki idan ya same mu. Sannan kuma al'umma da suke zagaye da mu, inda muka ga muna da ƙarfi da halin taimakawa, shi ma mukan yi ƙoƙari mu ga mun yi iya abin da Allah ya yassare mana. Sannan mukan ƙirƙiri ziyara ire-iren wa'innan. Mukan ƙirƙiri ziyara zuwa police station, mukan ƙirƙiri ziyara zuwa gidan tarihi, museum, mukan ƙirƙiri ziyara zuwa gidan rediyo, makarantu da sauransu. To a satin da ya gabata, wani ɗan uwanmu, memban mu, ya zo ya kawo mana cewa ya kamata mu kai ziyara zuwa wannan gidan TV mai albarka, a Salinga TV. Shi ne muka turo muka nemi izini kuma aka ba mu lokaci. Mun zo ne domin a ƙara wayar mana da kai akan harkan ƙungiya ta matasa. Sannan
Iranku muna maraba da ku. Dalili shine media houses mukan ziyarce ku ko kuma mu riƙa gayyato ku muna programs tare da ku. Da me? Saboda an ce matasa su ne ƙashin bayan wa? Al'umma, right? To ire-iren ku mukan ji daɗi mu riƙa gayyato ku programs ɗinmu, saboda me? Ku riƙa yaɗa manufa na alkhairi ga matasa 'yan uwanku. Irin wannan zai sa ƙila ko masu shaye-shaye ne ko a'a masu wasu abubuwa ne marasa kyau, za su yi sha'awa tunda suna cikin social media, za su gani, wani zai kalla ya ce, "Dubi wannan fa sa'a na ne, amma dubi irin maganganun da yake fitowa a bakinsa, to don me yasa ni ma ba zan natsu ba?" Sai ka ga sanadiyyanka wani ya natsu. Ko kuma a'a, za ku yi aiki ne na gayya ko za ku kai ziyara wani guri ko wani abu, sai kuka rubuto mana kuna so da Allah a zo a ɗan ɗauka a nuna ma duniya irin aikin da kuke yi. In wani ya kalla zai ji daɗi. Waƴansu ƙila kawai ‘yan zama ne kawai ai ta hira ba wani abun nan, za su ce, "Kai, kun ga fa wannan ƙungiya ‘yan freedom ɗin nan, ya kamata mu ma mu kwaikwaye su, maimakon mu zauna muna abun nan, to mu ma bari mu je mu yi rajistar nan mana, mu zama ƙungiya masu amfanan al'umma." So gaskiya gwamnati kuma tana son irin ku, domin misali a gwamnati takan ce yau za a ba ƙungiyoyi kaza ko kuma za a ba mutane kaza, amma me? Babu individual. A'a, muna buƙatar ƙungiya.
Mu'amala ne da ke tsakaninmu da DPO, saboda kaga kamar DPO da sabon da aka kawo yanzu, ba mu samu yanzu mun ziyarce shi ba sakamakon abubuwa sun ɗan mana yawa, amma insha Allah za mu ziyarce shi. To mukan ɗan je station ne saboda mafi akasari, kamar yadda ka faɗi kuma ka sani unguwan namu yadda take, mukan ɗan koyo waƴansu darussuka, kuma sannan mukan ɗan wayar da kai idan mun je, saboda mafi akasari ka san abubuwan da ake a yankin namu, sai ka ga yaro ƙarami ya aikata abunda hankalin shi bai kai ba. To kamar yadda kake faɗi, idan muka je za mu nusar da shi rayuwa ne, sannan za a bamu dama za mu fahimtar da shi. Sannan tsakanin sanadiyyan wa'innan abubuwan da muke yi, mutum ma yakan samu free ma. So wani zaka ga ɗan kuskure ne kaɗan, saboda rashin sanin darajan kai da rashin sanin muhimmancin kai, sai a ajiye shi. To amma aka wayar da kai, dama abin da ake so shine mutum ka gane kayi kuskure.
Tunda police station gurin sasanci ne, ba gurin ajiye mutum ba ne. To mafi akasarin mutane idan suka gane laifinsu kuma hukuma ta yadda, so akwai mutane da yawa wanda sanadiyyan shawarwari da ake ba su sukan dawo hanya madaidaiciya tunda
Haka muna zuwa daidai ƙarfinmu dai abin da ya kamata muna yi a wannan ɓangaren, insha Allah. Kaga kamar irin muka je islamiyu haka, masu ƙaramin ƙarfi mukan ɗan tallafa da abin da ya samu. In suna amfani da chalk ne da marker da dai sauran abubuwa da ba za a rasa ba. Mukan je maƙabarta daidai mu yi amfani da ƙarfinmu da lafiyarmu nan ma wajen tallafawa da dai sauransu. Duk da dai wannan yi ma kai ne, kuma kana yi don ka gyara gobenka da ta kuma 'yan uwanka da suke tasowa.
Muna godiya ga Allah kuma muna godiya ga wa'innan baƙi da suka halarci wannan gida namu na Salinga TV. Muna roƙon Allah Ubangiji yanda kuka zo lafiya, Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Kuma akwai ƙarin bayani ko in ce akwai shawarwari kaman ɗaya zuwa biyu da zan iya ɗan faɗakarwa game da harkan foundation ɗin. Tunda kun ga yanayi ne na mutane, kuma wuri ne da za ku haɗa al'umma iri-iri daban-daban, wanda ka san wasu kuma baka san wasu ba, ka san halin wasu baka san halin wasu ba. To a gaskiya sai kun lura sosai, don akwai ƙalubale sosai a gabanku wanda ba kaɗan ba. Muna fuskanta dai iri-iri ƙalubale a wurin foundation. To sai kun jajirce gaskiya. Yanzu haka kuna nan akwai wasu wanda suka sa ido a kanku, su gani suke kar ku motsa. To sai kun yi da gaske gaskiya.
Mukan je islamiyu ne wani lokaci mu duba akwai marayu sosai a ciki. Wani iyayen sun mutu ba su da ƙarfi. So mukan duba iya abin da za mu iya yi, ko littattafai ne mu ba su, in kuɗin makarantar bai fi ƙarfin mu ba, mu yi ƙoƙari mu ɗan biya wani abu daga ciki. Mukan je kuma station ɗin, irin matasa wanda suke shaye-shaye haka, mu ba su shawara akan shaye-shayen da suke ba abu ba ne mai kyau, mutum ya riƙe sana'a. Zaka iya yiwuwa kuma ka je ka haɗu da ɓarawo, ɗan ƙaramin sata ya fara yi, yaro ƙarami, ɗan kayan gwangwan nan zaka ga yana tattarawa. To wani lokaci mukan ba shi shawara wannan ba sana'a bace, ya dawo sana'a, ya nemi sana'ar hannu ya fara. Saboda kuma in bai zuwa makaranta, muyi ƙoƙari mu ji mu tambayi iyayen shi me yasa hakan yake faruwa ga yaro ƙarami bai zuwa makaranta. Wani lokaci su mana bayani rashin kuɗi ne yake faruwa, hakan yake faruwa a cikin al'umma, ba su iyayen ba su da shi kuma ba su da mai tallafa musu. To wani lokaci abun yakan sha ƙarfin mu, mu rasa ya zamuyi, saboda mu matasa ne yanzu muka fara tashi. To wani lokaci ba mu da isasshen kuɗin da za mu iya wa'innan abubuwan. To muna fata Allah Ubangiji ya ƙara hore mana yanda za mu fara wannan abun a sa'a, mu gama a sa'a, mu dinga ƙoƙari muna fahimtar da al'umma halin da ake ciki,